Matar Makaho, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabansa da ma da suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 11, littafin da ya gabata, littafi na 10 daidai, mun dakata ne daidai inda akan wani dalili ma zan kwana babu riga, kuma ma kar ka sake cire min riga in ina bacci, ba na so. In na cire fa? Au, tambaya ma kake sai me? Eh, tambaya na yi. Ka dame ni sai sani surutu kake tsakiyar dare. Wani dare? Ai na yau ma ya riga da ya wuce, sai dai na gobe. Ka tashi na ce. Na ƙi. Sauka na yi ma na bar masa ɗakin. In baka sauka ba, sauka zan yi na bar maka ɗakin to. To na hana ki ne? Miƙewa na yi na sauka kan gadon, na yi hanyar ƙofa ko riga ban da shi. Ba riga za ki fita waje? Ai baka fi ni ido ba. Na ce ina ƙoƙarin buɗe ɗakin, kawai ji ne ya. Masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura littafin Matar Makaho wanda ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. Ji kawai ne ya rungumo ni ta baya, zare ido na ne jinsa babu riga. Munna ne da jikin ƙofar, shi kuma ya rungumo ni sosai ya ɗaura hannunsa akan kafaɗata. Wai menene haka dan Allah? Daɗi ne, ya bata amsa. Daɗau wata. Jin amsa da ta bashi yasa ya juyo da ita da ƙarfi ya rungumo ta. Ware ido ne jin yana sukutum a ƙirjinsa. Dukanmu kuma babu riga. Wayyo Allah, me haka? Mele shi ma ya rama. Ni kan ma ka sake ni. Bakinsu ya haɗa, a hankali yake kissing ɗinta, yana ta haɗa bakinta sama da ƙasa yana lashewa. Ban san maganin yaya ba ko ma yaushe ma na tsinci kaina ma da kama bakin nashi ba, na kasa ni ma kawai na kama tsotsa. Jin ta kama masa baki yasa a hankali ya zame bakinsa cikin nata. Ai da sauri sauri ya ji ma ta kamo kansa ta sake mai da bakinsa cikin nata. Sosai suka shiga farantawa junan su rai. Ba zata ko tsammani muka zube a ƙasan kafet, ni ce ma a sama shi kuma a ƙasa. Da sauri ya birkito ni ƙasa ya lalubo da ɗan ƙoƙarinsa ma wai zai zame mata wandon baccin da ke jikinta. Ai da sauri na kama hannuwansa jin ma aika aikan da yake so ya yi da ni. Dan Allah ki bari mana mu samu natsuwa. Ni dai wallahi a'a. Please kin ji? Ƙoƙarin miƙewa na fara yi a jikinsa, da sauri ya kamo ta. Ina zaki? Ana fa kiran sallah. Sakin ta yi jin ma da gaske ma kiran asalatu ake. Miƙewa ne a hankali daga jikinsu jin ma ya sake ni. Ɗakin babu haske fa. Ki kunna gulob mana. Ba na gani ai. Ok, to bara na lalubo gulob ɗin. To ina riga na. Bara ma na kunna wutan ma sai ki duba. Ya ce yana miƙewa daga ƙasan kafet. Miƙewa yana lalubo ya isa wajen makunnan nefan ya kunna. Ɗakin ya gauraya da hasken. Da sauri na rufe ƙirjina da hannuwana, sai kuma ma na ja tsaki tunawa da nema ba gani na ma yake ba. Menene kike tsaki kuma? Ban ga riga na ba. Riga ko vest? Oho maka. Wai ke kan ma wace irin mata ne mai tsiwa? Green in mata ka aura. To Green Sumayya, mu fita har kar a shiga sallah ko? Kai ka fita mana, ko na ɗaure ka ne? To Green Sumi. Lalle mutumin nan ma ya raina min wayo. Ji kawai ne ya kamo mini hannuna yana ƙoƙarin ma fita da ni a ɗakin cikin lalube. Ban saka riga ba fa, ka sake ni mana please. Sakin ta ya jin ma wai ma bata da riga da gaske. Bayan fitar shi riga na na ɗauka na fito, jin har ya kammala alwala ya wuce masallaci. Bayan idar da sallah dukan mu bacci muka koma. Misalin ƙarfe 7 daidai na safe aka doka mana sallama a ƙofar ɗaki. Bude ido na ne a hankali ganin yana ƙoƙarin sauka kan gado yasa na gyara kwanciyata. Amsa musu ya zura jallabiyar sai fito. Ina kwana yayan Khadija? Lafiya lau alhamdulillahi. Gun anti Sumayya muka zo. ‘Yan matan suka faɗa masa. Oke to bara na kira ta, ya ce yana komawa ɗakin. Hawa gadon yayi yaye blanket ɗin da ta rufu da shi. Menene kuma? Baƙi kika yi, kamar ‘yan lallen nan ne fa. Gaskiya ba zan tashi ba, su je su dawo anjima. A'a Sumayya, wulaƙanci fa babu kyau fa. Ki lallaɓa dai dan Allah ki tashi, kin ji Green Sumi? Wallahi in ka sake faɗa min sunan nan ko mai raba ni da kai sai Allah. Me zaki mini? Ai babu abun da zaki mini sai abun da Allah ya so. Kawai na ce na miƙe. Fitowa ne na shimfiɗa musu da duma muka gaisa. ‘Yan mata ne guda biyu amma ba ƙawaye ba ne. Ban fasa yi lalle jiya ba, ban ma samu ɗan aika ba, gashi kuma ƙarfe 8 ake buɗe kasuwa. Ko za ku karɓa ku je ku siyo? Eh, dama mun biyo ne muka ce ma to bara mu zo mu biyu mu zo kafin ma a gama mana kafan mu, sauran ma sai su ƙaraso. To ba damuwa, a ba mu kuɗin, bara dai mu je mu siyo da kanmu. Ok to bara na kawo muku kuɗin.
Ɗaki na shiga na ɗauka musu kuɗi. Suna fita wanka ne na kimtsa ƙofata, yayan Khadija kuma ya ebo mana ruwa. Shinkafa da wake na dafa na mana dafa duka direct har da ma na rana na haɗa. Bayan mun karya fita yayi, ni kuma muka fara lalle. Sai kusan ƙarfe 3 na ƙarasa musu lallen. Dukkaninsu su bakwai kowa hannu da ƙafa aka masa, ja kuma da baƙi, sai kwalliya ta walima. Gaskiya yau ma babu laifi na damƙi kuɗi mai tsoka sosai. Na so mu yi cefane amma yau Khadija bata zo ba, ni kuma ba fita nake ba, bare ma na je na aika yaro. Yayan Khadija kuma yana fita ya je ya buɗe mangoronsa, duk sun bi sun ruɓe, haka ya zubar da su, don ma ko ya buɗe ma ba siya za a yi ba. Haka ya yi ta zama har ma yamma, don ya san ma tabbas Sumayya za ta sama musu na abinci, amma yana jin kunya a ce kullum ita ke ciyar da shi, bai kamata ba. Haka ya ta zama sai mangariba ma ya miƙo, bayan ma ya je masallaci ne ya kamo hanyar gida jiki a saɓule. Bayan sallar magariba ruwana na ɗiba na shiga wanka. Yana shiga gidan da sallama ya shigo ƙofar, jin shiru bata amsa ba, ya zata ma tana ɗaki ne. Ruwa shi ma ya ɗiba ya shiga ban ɗaki. Goga soso nake yi a zaune kawai dai na ji mutum ya shigo bayan gida. A matuƙar tsorace na kurma uban ƙara, "Wayyo Allah na!" Shi kam zuciyarsa ɗaya shiga ban ɗakin ma bai ɗauka ma tana ciki ba, shi yasa ma ihun ma ya zo masa unexpected. Yasa ya gigice, san ma bai ɗauka dalilin shigarsa ba ce yasa ta kuka. Ɗauka ya yi ko dai wani mummunan abun ne ma ya same ta a lokacin. "Subhanallah, Sumayya, lafiya? Ya dai?" Ya ce yana matsowa inda ya ji ihun nata. "Wallahi in dai har ka zo inda nake ko sai na kwara maka ruwan nan." Na ce cikin tsawa ina ɗaukar bokatin ruwan wanka na. Damuwa na dai kawai dai na ja tawul ma inda ma na makala a saman ƙofar banɗaki na ɗaura a jikina. Sai yanzu ya gane dalilin ihun nata, manna mata waƙa kawai yayi ya kama cire rigansa. "Wallahi ka fita toilet ɗin nan, na rantse zan kwara maka ruwan nan." Duk ta bi ta rikice. Ikon Allah, wai ni ido ne da ni ma bare ma na kalli abin da kike ɓoye wannan? Kuturu kawai na ce. Ina ɗaga boken nan ruwan ganin yana ma matsowa kusa da ni, ina ɗaga wannan bokatin ruwan kawai na watsa masa. Ji kawai yayi sha, Sumayya ta kwarara masa ruwa. Bai ɗauka ma da gaske take za ta kwara masa wannan ruwan ba. Ni kam ganin yana ta faman sharce ruwan fuskarsa yasa na ruga zan yi waje da gudu gudu, ko kaya ma ban sa ba. Ai jin gudunta yasa ya bi ta shi ma da gudun. Ina ƙoƙarin fita a banɗakin kawai na ji ya janyo ni ciki. Allah ya sa ma ina kusa da tawul, jawo sa kawai ne a hannuna. "Wallahi Sumayya baki isa ma ki kwara min ruwa ma kuma ki gudu ba." Ganin fa na shiga hannu inda Allah ma ya so ni ma na ɗaura tawul, dan ma Allah ma ka yi haƙuri dan Allah ka ji yayan Khadija, kuskure ne na yi, ba kai na je watsa ma ba. Kuskure? Ai baki isa ba, kin ji na rantse. Kuka na fara ganin sa yana yin abun serious, babu wasa a fuskarsa, da gaske yake ba bari na ma zai ba na ci bulus. To ka yi haƙuri, na ƙi. Ke in na yi miki abu na baki haƙuri kina haƙura ne? Wallahi idan na yi, ina yi yayan Khadija, Allah ba zan fa haƙura ba fa malama. To me kuma me ka faɗa zan maka, ko da duka na ma ka yi. A'a, wanka kawai zaki mini. Wanka kuma? Eh, kin ga dama ma ba gani nake ba, kullum bayana ma baya fita. Ni ma ai bana ganin bayana, kuma ma ni ma ban iya ma manya wanka ba. A'a, kina kallo mana kuma zaki koya, wallahi ni bana son ma irin abin nan. Na ce maka ka sake ni, bana ji ba, ba kana ji ma ana kiran sallan isha ba? Sai magana ba kake sa ni fa a bayan gida fa, kuma ka san babu kyau. Tsakanin ni da ke wa ya fara magana a bayan ɗakin nan? Tunda dai ni ba ido ne da ni ba. Ba kallon miki abun da ba kya son kalla zaki ba. Ihu fa na kalla fa kin kwarara fa har da kwarara min ruwa. To ka yi haƙuri ka ji yayan Khadija, wallahi manta na yi baka kallo. Da gaske kina manta bana gani? Eh, sosai ma. Ai ba kowa ke ganin kai san ma baka kallo ba. Na ce dan ya bar ni. Ok, wayo zaki mini kenan har da ma wani yabo na. To na ƙi wayon nan, in kin ga ma na barki ma to kin fito kin zaɓi ɗaya a cikin ukun nan. Ko ki wanke mini baya, ko ki wanke mini kai, ko ki aske mini gemu. Lalle mutumin nan ma ya ga wajen bacci na. Ni ce ma zan wanke masa baya ma ko kuma aski? To zan maka aski, amma sai gobe. Ka san ma yanzu dare ne ma ba zai yi kyau ba. Gashi ma babu nepa, kai kuma baka da sheba. Kin yi alƙawari zaki aske mini gobe? Eh, to wanke mini. To ka sake mini hannuwa mana, sai ka zauna na wanke maka. Na sake ki ki gudu ki min wayo? Allah ba zan gudu ba, ban yarda ba. Ya ce yana jan hannunta. Ya zauna akan kujerun, hannunsa na riƙe da nata. To hakan ma zan wanke maka kai ɗin ne kana ma riƙe da hannuna?
Ai in na sake ki na san guduwa zaki. Allah ba zan gudu ba. To tunda kika ce Allah na sake ki. Ya ce yana sake mata hannuwa. Ina abun wanke kai ɗin? Gashi? Ya ce ya saka hannuwa a kwandon soson shi ya ɗauko guntun soda. Gashi nan. Kana nufin da soda ma zan wanke maka kai? Eh man. Ba yana kumfa ne da cire datti ba? Ina zuwa to. Na ce ina ƙoƙarin nufar ƙofar banɗakin. Kin yi alƙawari fa za ki wanke mini fa. Shi ne ma kike son ki gudu ko? Abu fa zan ɗauko na dawo, ya gaya maka zan gudu ne? To, ya ce yana ƙoƙarin cire jiƙaƙƙen rigansa. Ina fita a banɗakin na shiga ɗaki, buɗe akwatina na yi na ɗauko abubuwan wanke gashi na mata masu kyau da sheba. Na dawo ban ma Na dawo banɗakin, wayata na kunna na jingina shi da jikin ginin. Matsowa ne inda yake zaune, daga shi ma sai wando dogo na jeans. Ranƙofowa ne na fara wanke masa gashin kansa sosai, na zuzzuba masa abubuwan wanke kai, gashin nan mai yawa irin na Fulani. Sosai ya fita, na sama na sanya mishi abubuwan laushin gashi. Cikin 'yan mintuna kaɗan gashin sa ya fita ya fari kyau. Sheba da na ɗauka na saka masa a fuska, zan aske masa gemu. Ke Sumayya, ragewa fa zaki fa ba askewa ba. Na sani ai, na ce ina gyara masa gashin gemu. Ina gamawa na sanya masa abun nan na yayi. Ya kaji? Ina na ga idon dubawa, ai sai dai na taɓa. Ya ba ta amsa yana taɓa fuskarsa. Gaskiya kin iya gyaran fuska. Ka san me? A'a, sai kin faɗa. Ai ban ƙarasa ba, jin ana ƙoƙarin ma shiga masallaci sallan isha. Ya sa ma ban ma ƙarasa maganar da nake son yi ba. Kai sauri ka kwara ruwa, ana shiga sallah. Ina ma Tana yin magana ta fita banɗaki. Jin fitar ta yi wanka shafshaf ya tafi masallaci. Yana fita ruwan wanka na kuma ibawa na shiga banɗaki ina wanka ina ta tunanin shin yau ma me ke damuna ne ma, abubuwan ma da suka faru ma sai bani mamaki suke. Ina fita na shiga ɗaki bayan na yi alwala sallah ne na kwanta akan kujera, dan yau ma ba ƙaramin gajiya ne ba, don ko girkin dare ma ban samu ne ba. Gashi ina son zuwa gidan Goggo Amina na duba kan Khadija, yau kwata-kwata ma ban ganta ba. Sai kusan ƙarfe 8 ya shigo ɗakin. Sumayya, kin kwanta ne? Eh, amma idanuwa na biyu. Jin muryarta a saitin kujera ya sa ya nufo inda take. Ina kallon sa har ya iso wajen kujeran yana ƙoƙarin zama mini a kan ƙafa. Ai da sauri na miƙe zaune na naɗe ƙafafuwan nawa. Yanzu zama mini za ka yi ma dama akan ƙafafuwa, da ba dan ma na ganka ba da sai ka karya min ƙasusuwa ko me? Au, ƙafarki na gun ne? Ya tambaya. Ka ji na ce maka ina kwance, sannan kuma ka zo kana zaunawa akan kujera kuma kana tambaya na ƙafa na na gun ne? Sannan yanzu kana tambaya ta ma ina kwance ne? Bayan kuma lokacin ma na ce maka ina kwance. Sorry, ya ce yana zama ma inda ta ɗaga ƙafarta. Sumayya, na'am. Sumayya, ina mai baki haƙuri, na san ma tabbas ban ɗauke miki nauyi da ya rataya ma a kaina a matsayina na mijinki ba. Ina mai neman afuwanki, wallahi Sumayya bana da shi ne, shi yasa ma yau kwana 2 ban baki komai ba. Ba komai, ai na san baka da shi ne. Sannan ni idan na samu sai na sai mana abin da za mu ci. Ai ba komai ba ne, wata rana ma Allah zai baka kai ma ka sauke mana nauyinka. Na ce ina kallon sa. Na gode Sumayya, Allah ya saka miki da alkhairi. Amin. Dama jiranka nake ka zo mu je mu duba jikin Khadija, ka san ma yau ban samu zama ba tun safe. Amma ba za ki bari ko gobe ba sai mu je? A'a, mu je dai. Gobe ma ai akwai masu zuwa kwalliyar buɗan kai da na Madina, har ma dare ina busy. Ok to, ya ce na miƙewa. Hijab nawa har ƙasa ma na ɗauka na saka da ƙaramin post. Ɗaukar sandarsa yayi ya tsaya yana jiran ta ƙofar ɗaki. Yau fa ba za ka tafi da sandar nan ba. A to, akan me? Akan za ka fita da ni mana. Ke asuwa, asu masu ido. Na ce ina kamo hannunsa. Babu musu ya je aje sandar. Tsayawa ne na rufe ƙofar, ya ce sake masa hannu, sake masa hannuwa ne ya rufe mana ƙofar. Yana rufewa sake kama masa hannuwa ne muka fita a sashin namu. Tsakiyar gidan kamar ma ba dare ba, duk jama'ar gidan suna zazzaune, wasu ma a tabarma wasu a kujeru. Ni dai ganin su ma bai sa ma na sake hannuwansa ba. Ke Fatsuma, wai me kike gani ne a tare da miskini kike ma zaune da shi ma kamar ma auren tsafi? Ɗaya daga cikin 'yan gidan ne ta ma Sumayya gugar zana take da 'yar uwanta. Ai to, auren tsafin ne mana, in ba haka ba mutum ma da arziki ya bi talauci. Fatsima ta bata amsa. Ni kan ma ban tanka musu ba, dan na ma fahimci ma 'yan gidan nan ma sai Shiryar Allah, dan ma mutum ma kama sai wani ikon Allah wallahi. Tunda mutuwar Inno ma bai saka ma sun tsakaita da dambe da cacar baki ba, ai hukuma ma ba za ta iya da su ba, kamar ma yanda Malamin ya faɗa. Waje muka fita, ina riƙe da hannunsa muna tafiya, duk inda muka wuce sai an bi mu da kallo, bare ma ga mazan unguwa da ba su san ni ba, suna ma da jin kwatance na a bakin matansu. Duk majalisansu da muka wuce bin mu ake yi da kallo, ga hasken sola ya haska ko ina. A hakan ma har muka shiga layin su Goggo Amina, na sai ma Khadija kankana da lemu. Da sallama a bakina na shiga gidan ma, dan shi ya ce ma ba zai shiga ba sai amma sai an masa iso. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai Sumayya, sannu da zuwa, Goggo Amina ta faɗa tana shimfiɗa mini taburma. Yauwa Goggo, ina wunin ku? Lafiya lau alhamdulillah Sumayya, ke ce da daren nan? Eh Goggo, tare muka taho ma, na faɗa ina sun koyar da kaina, wai ni ina jin kunya. Shi ne ya tsaya a waje. Aikin Muhammad fa kenan fa, kamar ma ba gidan baƙonsa ne. Ki ce ya shigo. To Goggo. Na ce na koma ƙofar gida, ka shigo, na ce ina juyawa. To, kin hana ni riƙe sanda sannan ma kin tafi kin bar ni. Yanzu ba za ka iya shiga ma da kanka ba? Eh, ba zan iya ba. Kawai na ce na kama hannuwansa ma da yake ma dare ne, ko nefa ma. Ba nefa ma, sai da ma muka kusa ma isa kusa da Goggo na sake masa hannuwa. Zama ne a taburma, shi kuma ya zauna a kujera. Goggo, ina wuni? Lafiya lau mama, hala ma kun zo duba Khadija ne? Eh wallahi Goggo, shiru yau muka ji. Bata zo ba, shine ma muka taho ma mu duba ta ko kan nata ma ya warke har yanzu. Wallahi Sumayya ta faɗa min ma abin da ya faru. Zaman gidanmu fa sai haƙuri. Kuma ku ƙara haƙuri kin ji, komai zai wuce. Babu komai Goggo. Aiko Khadija kam na kwance a ɗaki yau kan ko fita ma bata yi ba. Kai na mata ciwo ga zazzaɓi duka. Dama Khadija akwai raki. Ku shiga mana ku duba ta, in ji Goggo. Miƙewa muka yi muka shiga ɗakin, Khadija ce a kwance tana bacci. Fita muka yi dan ma ba mu tashe ta ba. To Goggo, za mu tafi, ga wannan babu yawa. Allah ya bata lafiya. Wannan kuma ₦5,000 ne yayan ta ya bani wai ma na baki ko gobe sai ta je asibiti. Na ce ina ajiye laidan ma da na shigo da shi. Haɗe da miƙa wa Goggo kuɗin. Wai Al'amin ma da ɗawainiya ne ma har ma haka. Ai da ya bari ma ko ma kemis ma za ta je ma sun ƙara mata wasu ɗan magunguna ko na 200 ma ba damuwa. Al'amin kan mamaki ne ya kama shi, yaushe ya samu kuɗi ma har ₦5,000 da zai ba ma Khadija, amma Sumayya ta ce wai in ji shi. Goggo ta je asibitin da zai fi, tunda dai jiya kemis ɗin ma ta fara zuwa ma ba a dace ba. Na faɗa ina taka kafar yayan Khadija, jin yayi shiru bai ce komai ba. Am am gaskiya ne Goggo, ki karɓi kuɗin nan in ya so ta je asibitin. Amma kuɗin yayi yawa ai Muhammad. Ba wani yawa Goggo. In canji ya rage ma ai kwa riƙe ne. Sai a ɗan yi wasu abubuwan. Kai amma mun gode Muhammad. Sumayya Allah ya saka. Amin. Har muka haɗa baki da shi wajen cewa amin. Fita muka yi daga gidan Goggo Amina, kafin nan na riƙe masa hannuwa. Jin ta yi hanyar titi ba hanyar gida ba yasa ya ce mata, Sumayya, ina za mu je kuma? Ba fa nan ba ne hanyar. Sai da kai zan je in yi tare. Ka ji ko? Ta tare keke nape. Keke nape na tsayar ban kula shi ba. Hajiya, ina zaki? Mai nape ɗin ya tambaya. Mega Restaurant. Na bashi amsa. Ok, har mu je. Sumayya, restaurant kuma? Ko dai ban ji daidai ba ne? Al'amin ya tambaye ta. Daidai ka ji. Yau a gun za mu ci abincin dare. Ban yi girki ba. Sumayya, ai akwai wajen saida abinci ko roundabout ma ana saidawa. Ba sai ma mun je restaurant ba. Ni dai gun za mu kuma sai ka je. Wai Hajiya ma ba za ku hau ba ne? Ko ne tafiya na ne? Kun tsaida ni kuna ɓata mini lokaci ga dare na yi. Yi haƙuri malam, yayan Khadija mu je ko? Na ce ina kama hannuwansa muka shiga keken. A Mega Restaurant mai keken ya sauke mu. Biyansa ne kuɗinsa bayan ma mun sauka. Kama hannuwansa ne muka shiga ciki. Al'amin kan ma binta kawai yake bai da ma baki. Sai dai fa ya ji sun shiga wani waje mai mugun sanyi, sai kuma ma ɗan motsi-motsin jama'a ɗaiɗaiku da yake ji. Har a lokacin ma ina riƙe da hannuwansa. Ɗaya daga cikin kujerun dining table da ke wajen ne na nufa. Na ja masa kujera ya zauna. Ka zauna a nan. Na ce ina zama a nawa kujeran. Ok, yanzu cikin inda muke nan shine restaurant ɗin? Ya tambaya yana zama ma. Eh mana, alama baka taɓa zuwa ba ko? Na san restaurant amma bana shiga. To, yau ka shiga. Waiter ne ya zo. Sannunku da zuwa Mega Restaurant.
Ga list nan, ku duba abin da ma za a kawo muku. Ya faɗa yana miƙa wa Al'amin ɗin takardar hannunsa. Yawa ba ni a nan, na ce ina karɓar list ɗin. Me za a kawo maka? Duk abin da kike so, Al'amin ya bata amsa. Tambayar ka fa na yi. Amsa na baki fa. Ok to, a kawo maka tuwo ko shinkafa ko doya? A ban doya. Ok. Miƙa wa waiter ɗin na yi haɗe ma da bashi amsa. Ka kawo plate biyu, ɗaya na doya ɗaya da miyar kaza, ɗaya kuma fried rice mai chicken. Wanda ya ji vegetable sosai. In kuna ma da exotic a haɗa mana ma da ruwa. Ok ma, an gama. Ya karɓi takardan ya wuce. Sosai mutanen restaurant ɗin suka bi su ma da wani ido tun shigar su, kowa yake gulman su da ido. Wasu kan ma kasa haƙuri suka yi suna yi da baki. Abun mamaki ya ba su. Ganin matsayin makaho ko suturar ma arziki ma babu a jikinsa, mace kamar Sumayya tana riƙe da hannunsa, ko tantama babu daga kan da ka gansu ka san ma ma'aurata ne, amma kallo ɗaya zaka ma Sumayya ka san ma ba ƙaramar class ba ce. Bayan ma an kawo mana abinci, tura masa ma na sa a gabansa, na sanya masa cokali na miƙa masa. Ungo, ga cokalinka nan, abinci na gabanka. Abinci muka fara ci a natse, idon mutane gaba ɗaya na kanmu sosai har abin ma ya takura ne. Sumayya, na'am, ni kan wajen nan kan akwai mutane sosai ne? Eh akwai, amma ba sosai ba. Ka san yanzu dare ne. Amma dai kallon mu suke ko? Mamaki ne ya kama ni amma na yi maza maza na matse. A'a, ba wanda ke kallon mu. Kowa harkan gabansa yake. Amma me yasa ma ka tambaya? Jikina ya bani ana kallo na ne tunda muka shigo nan gurin. Aiko ba haka ba ne domin babu ma mai kallon mu. Na bashi amsa. Taimama ke kike kallo na ko? Akan ma me zan kalle ka kuma? Wa ya sani ko kyau na yi miki, ko kyau na ƙara yi miki. Kin ga dogon hanci ko? Ina abun yake? Bari a yabe shi. Abinci muke ci muna hira har ma muka gama, amma dukan mu ma ba mu cinye duka ba. List aka kawo mana, ana duba kuɗin mu ₦3,800. Buɗe POS nawa ne na biya kuɗin. Odan ice cream ne aka mana take away a laida. Mamaki ne ya kama Al'amin yanzu dan Allah abincin da muka cin nan shine har ₦3,800. Ai cefanen 3,800 zai musu wata ma suna dafawa. Suna fitowa a restaurant ɗin ganin titi babu nafe ya sa Sumayya duba wayarta ƙarfe 10:03 na dare lokacin. A sai fa mun jima a wajen nan fa, tun ƙarfe 8 muka bar gida fa. Gaskiya kan ma ba na ma jin alamar ma dirin motoci sai ba na ma jin alamar dirin mashina sai motoci. Babu mashin kam, sai dai ko za mu taka da ƙafa. Na ba shi amsa ina kama hannuwansa muna tafiya inda Allah ya so mu ma tsakanin Sintali ma da Mega babu nisa sosai. Ni kan ma azumi saura ma wata nawa ne yanzu kan wai? Saura sati nawa dai zaka ce ba wata nawa ba. Ya ba ta amsa. Ai za ta faɗa a sai ita ta yi tambayar. Satuttuka kenan bai kai ma wata ba. Ashe ma shi yasa ake ta aure aure ko? Gaskiya kam saura sati 3 da kwana 4 ne fa. Lallai kam. Ka san yanzu haka gobe za a yi buɗan kan amarya da yamma. Sai a yi fitan angwanci duka. Dare kuma dina. Kuma ni ce ma duka ma zan musu kwalliya. Shi yasa ma nake son ma in Allah ya kai mu gobe sai ka nemo mini yaro ya je mana kasuwa, ina son ma na gama girki na da wuri. Yaro kuma? Wani yaro? Wani yaro kike ganin zan iya aikawa a unguwanmu nan ma har ma kasuwa? Sai dai na je kawai dai tunda Khadija babu lafiya. To Allah ya kai mu. Ni kemis ma nake son ma mu shiga na sai maganin gajiya, amma dai dare yayi. A Sumayya, da ƙanƙantan shekarunki kar ki ɓata shi da shan magunguna kin ji? Don kina aikin gajiya. In kika riga da ma kika saba to ma zai bi ki koyaushe ma kika yi aiki ma sai kin sha magani. Dan Allah kar ki fara kin ji? Gaskiya ne, amma wallahi bayana ya tokare sosai. Haka nake jin gajiya. Gashi yanzu ma sai tafiya ma muke da ƙafa. Da ƙafa suka taka har Sintali suna tafiya suna hira. Da yake a gidan Adara ba a rufewa ko ƙarfe 1 dare ne ma ya sa ka samu ƙofa ma za ka zo kawai ka buɗe ne.
Hankalinka kwance. Shigansu suka shiga sashinsu, bakinsu ɗauke da sallama. Al'amin ne ma ya buɗe ƙofar nasu. Muna isa ruwa na iba, duk yanda ma nake tsoron ma toilet in dare yayi, amma zafin da nake ji ma bai bar ni ma na ma tuna wani abu wai tsoro ba. Ban ɗaki na shiga na kwara ruwana na fito. Ɗaki na shiga, Al'amin na zaune akan kujera yana jiran Sumayya ta fito shi ma ya shiga wanka, dan yau kan ma NEPA ma an ɗauke. Assalamu alaikum, na ce ina shigowa ɗakin. Wa alaikum salam. Gaskiya yau kan ma alhamdulillah akwai zafi kam. Gaskiya ni a waje ma fa zan shimfiɗa darduma yanzu. Oke, to bara na yi wanka daidai kin yi ma shimfiɗan ɗin ko? Ya ce yana fita a ɗakin. Ban ɗaki ya shiga bayan ya ibi ruwa shi ma. Yayan Khadija na fita na saka kayana saboda zafin da ake. Habis na saka da wandon bacci fankalele shara-shara ma har ƙasa. Kayan shimfiɗa na fitar na shimfiɗa a madadin darduma. Na ƙara da darduma a kan baranda, na shimfiɗa zanin gado da fililluka. Kwanciya ne a gefe, tsabar gajiya ma ko hula na ma ban saka ba. Bayana sai damuna yake, ko ma bacci ma na kasa yi mai daɗi. Yana fitowa ɗakin ya shiga tirikotansa ya sanya, ko riga ma bai sa bai rufe ƙofar. Ya nufo inda nake kwance. Ya nufo inda yake kyautata a nan ne zaton nake kwance. Ina kwance ina kallon sa har ya matso ma inda nake kwance. Hannu ya sa ya tattaɓo har ya taɓo shimfiɗan, sai kuma ma ya fara laluban kan shimfiɗan bayan ya zauna. Jin ya taɓa ta ya sa shawa ma kan shimfiɗar, kwanciya yayi a gefen filo na. A filon da na ɗaura kai a nan ya ɗaura kai. Baka ji filo da na aje maka ba ne wai? Na ji mana, amma a naki nake son kwanciya. Kaga ka rabu da ni, jikina ciwo yake mini fa. Hannu kawai dai na ji ya sa a bayana yana mammatsa mini baya. Na so hana shi, amma jin yadda ma yake messaging ɗin kawai sai yana kawar min da tsamin jiki da bayana da yake mini kawai sama kawai sai na yi shiru na daina yin magana ma. Da na so na yi masifa, amma kawai tun da dai na kalli yana ɗan daddannawa, yana ɗan shashafawa, yana ɗan daddannewa, sai na ji shiru. Yana ta mammatse mata baya da ƙafa ma duka ma har ya ji ma ta yi lumuyi har ta yi bacci. Gyara mata kwanciya yayi daga ƙafafuwarta, ya gyaggyara ko ina. Shi ma ya kwanta a gefenta ya yi bacci. Misalin ƙarfe 2 na dare ya farka jin iska na kaɗawa ga ƙamshin ƙasa na tashi, buɗe ido yi sosai ya miƙe zaune, hannuwansa ya sa ya taɓa Sumayya, aiko tana kwance ko juya ma bata sake ba tun gyara ta ma da yi. Sumayya, Sumayya, menene? Na ce cikin magagin bacci, don ma har ga Allah ma yau dai kan baccin gajiya nake. Ana iska ga hadari, ki tashi mu shiga ɗakin. Da wani idon ma ka ga hadarin ma, ni wallahi ma ka bar ni na yi bacci. Na faɗa ina gyara kwanciyata. Sumayya, ruwa ne fa da gaske. Shiru na masa abuna na koma bacci na. Jin ta ƙi ta tashi ma yasa ya miƙe, ki ya ɗauka ya buɗe ɗakin. Ɗaukar ta yi a hannuwa a hankali yake tafiya yana lalube har ya shiga da ita ɗakin. Kan gado ya haura ya kwantar da ita. Jin an soma yayyafi da sauri ya fito a ɗakin, shimfiɗar su ma ya tattara ya kai ɗaki. Randar roban su ya zubar da ruwan ya haɗa da bokataye ya jejjera a bakin baranda. Daidai lokacin aka fara ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Alwala ya shigo ɗakin, sallaya ya ɗauka ya shimfiɗa. Ya tada sallah. Har kusan ƙarfe 3 na dare kafin nan ya samu ya kwanta. Washe gari kamar kullum, yau kama da safe kuɗi na bashi ya sai mana ma manya-manyan gwangwamin madara da Bournvita. Na sai suga rabin kwano, Lipton kwali ɗaya, na haɗa ma da cornflakes. Da shi muka ma karya ma ya fita. Al'amin kam ya san ma bai da abun da zai yi, haka da ya fita ya je ya zauna a bakin titi. Ya rasa mafita, Allah ya gani. Allah ya gani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen neman abun da zai rufa wa kansa asiri, amma abun ya yaƙi, ya san komai na Allah ne kuma ma bai manta da shi ba. A hakan ma yana ƙara gode ma Allah tunda dai Sumayya na da rufin asiri, da a ce ma bata da sana'a yanzu haka ma da kayan abinci ma ya fara ƙarewa, bai san ma ya zai da rayuwarsa ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ku yi haƙuri a madadin karanta baya da muka ɗan yi kaɗan. Wannan mantuwa ne ya kawo haka saboda kokonton inda na dakata, shi yasa na ce bari in koma baya kar a samu matsala wanda ya kasance mun bar inda muka karanta nesa. To da a ce an bar wani wuri gwara a ce an maimaita wani wuri a ganina, amma ku gafarce ni a bisa wannan kuskuren, Allah ya gafarta mana baki ɗaya.